Yau muna da tsokaci guda biyar game da farkon shekarar hijira. Tsokaci na farko, abin da ya shafi wata na farko daga cikin watanni 12 na shekara mai zuwa. Yau 20 ga watan Dhulhijja, saura kwana 9 kacal ko kwana 10 mu gama wannan shekarar, mu shiga sabuwar shekara. To, watan farko, watan Muharram. Hadisi ya inganta cikin Sahih Muslim daga hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa fiyayyen azumi bayan watan Ramadan shine azumin watan Muharram. Tsokaci na biyu, game da rana ta 10 daga cikin watan Muharram. Nan ma hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Abu Qatada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, lokacin da aka tambaye shi game da falalar wato ainihin azumin yawmu Ashura, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina da zato mai ƙarfi cewar zai kankarewa mutum shekarar da ta gabata. Wannan falala ce babba, kuma alama ce ta ƙaunar Allah da bayansa. Ya shar'anta mana daga lokaci zuwa lokaci ayyukan da za su kankare maka kurakuranka, gobe kiyama ka same shi lami lafiya, babu nan. Ai kwanan nan muka fita daga khairu ayyamin duniya, ranakun 10, al'ashirul awwal min Dhulhijja. Ranan nan, kwanan nan muka fita daga yawmu Arafa, ranar da azumin rana ɗaya kawai zai kankare maka shekaru 2 da wanda ta gabata da kuma mai zuwa. Ranar nan muka bar yawmun nahar alladhi huwa a'zamu ayyamid dunya wa yawmul qaf. Ba mu jima da fita ba, Allah madaukakin sarki ya sake shar'anta mana wani lokacin mai falala, mai daraja, wanda bai kamata a ce ko da musulmi ya yi sake shi. Hadithin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin Sunan Tirmidhi yana cewa duk mutumin da ya azumci wannan rana, za a kankare masa zunubi ne shekara ɗaya da ta gabata. Kuma sanadin wannan azumin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabato daga Makka zuwa Madina, sai ya zo ya tarar da Yahudawa suna azumtar wannan rana. Ya ce, me yasa muke wannan azumi? Sai suka ce, ai rana ce da Allah ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna, Allah ya girmiyar da Fir'auna da mutanensa cikin ruwa. Saboda haka Annabi Musa alaihi salam ya azumci wannan rana domin nuna godiya ga Allah, shi yasa mu ma muke azumtar wannan rana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai mu mun fi cancantar Annabi Musa kenan. Sai azumci wannan rana kuma ya umarni ai azumi. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, zan hada da 9 da 10 duka da yinsu, saboda ya saba Yahudawa. To sai kuma Allah madaukakin sarki da kai shi shekarar mai zuwa ɗin. Domin daga aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wada, yana dawowa gida bai kwata biyu da ɗan kwanaki ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba duniya. Saboda haka ya zanto shari'a. Ba za ka azumci wannan ranar kawai Ashura ba, za ka yi Tasu'a, ka yi Ashura. Idan ka samu wata larura ba ka yi Tasu'a ba, ka yi 10, ka yi 11. Sumu yawman qablahu aw yawman ba'da, sumu yawman qablahu wa yawman ba'da. Akwai wasu hadisan da suke da rauni, amma yawancin malamai sun ce ya halatta domin a saba Yahudawa. Tsokaci na uku, a cikin yin wannan rana 10 ga watan Zulhijja, Allah madaukin sarki ya jarrabi wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Allah madaukin sarki ya kara ɗan gare su baki ɗaya. Ɗaya daga cikin Ahlul Bait. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kalle shi ya ce, ibni hadha sayyidun, sayyidu shababi ahli janna. Wannan jikan na, wannan dan nawa shine shugaban matasan aljanna. Amma kuma sai aka sami makiya Ahlul Baiti, makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makiya addinin musulunci, suka yaudare shi, suka kawo shi Karbala, inda aka zo aka yanka kansa. Babu shakka wannan musiba ce da ta sami wannan al'umma.
Amma kuma ba za mu faɗi wani abin da zai sanya Allah subhanahu wa ta'ala fushi da mu ba. Iyaka mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Allah ya koya mana ba ƙari ba riki. Ba ce mutum ya fita ya nuna bakin cikinsa ba, ba ce mutum ya yi tattaki ba, ba ce mutum ya sa baƙar riga ba, ba ce mutum ya ɗaure kansa da jan ƙyalle ba, ba a ce mutum ya je yana dukan jikin shi ba, ba a ce mutum ya samu can ya dinga kwalawa kansa ba, ba a ce mutum ya samu wuƙa ko takobi yana yanka kansa yana zubar da jini yana wayo Allah ba. Wannan ba addini. Idan ma za mu ware wata rana ta baƙin ciki a matsayin ibada, wa za mu warewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairul bashar. Bai mutu ba, me yasa ba a baƙin cikin ranar mutuwarsa? Idan ma an ce wannan kashe shi aka yi shi yasa muke nuna baƙin ciki, to mahaifinsa bai fi shi daraja ba? Mahaifinsa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Aliyu ibn Abi Talib, ahadul khulafa al-arba'a ar-rashidin, wanda aka yi umarni a yi koyi da su. Shi ma kashe shi aka yi. Wanda ya kashe shi Abdurrahman ibn Muljam, kashe shi aka yi. To me yasa an kashe uba ba ma bakin ciki da kisan sa, idan an kashe ɗansa kuma mai bakin ciki da kisan ɗansa? Haba haba, idan hankalin mu ya tafi? Ba ma bakin ciki da mutuwar kakansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk ya fi su falala baki. To saboda haka wannan bid'a ce, wannan ba musulunci ba ne, wataƙila mai fitar da mutum daga musulunci idan mutum ya zurfafa wannan bid'a.